Arewacin Najeriya jama'a. Yanzu Inyamuri zai zo garin nan ya sai wuri ya gini, wuri mafi daraja strategically. Bara na yi irin wannan maganar. Wurin da musulmi zai nemi ya siya a ƙi siyar mishi, sai a siyarwa da Inyamuri arne. Sarkin garin ya yarda, addinin garin ya yarda, dokar ƙasar ta yarda, mutanen garin sun yarda, matasan garin sun amince, babu wanda yake da jayayya akan haka. Ina fata an gane. Amma ka je Enugu ka gani, ka shiga cikin kasuwar Ariaria Market da ke Aba, ka ce ka zo ne kana son kama shago. Kai ba haka ba fa, Ariaria Market za ka shige ta ne fa, za ka zo wucewa siyayya ne, sai Inyamuri ya ja rigarka yana tonon ka don ya ganka da doguwar riga. Sai su fito suna ta tafi su ne maka dariya. Sun ga musulmi ɗan arewa. A nan cikin kasuwar Sabon Garin Zaria fa haka Inyamurai suka yi kafin a yi wannan rikicin Inyamurai fa. Akwai ɓangaren 'yan gwanjo, duk Inyamurai ne. Bahaushe zai iya zuwa wucewa kawai tsakanin shagunansu, kawai sai su kama shi, sai su matse shi a cinyarsu haka, sai ta kyalkyala dariya. Wannan irin abin yana nuna maka kafiri ba shi da amana. Duk inda aka zauna lafiya, za ka ga cewa abin da yake ƙoƙari ya zai yi tsogala, tsogalar da za ta kawo tashin hankali. A cikin Sabon Garin Kano sai Inyamurai su kira taro, wai ya za a yi a tsogale Hausawa musulmi. Wannan maganar a Benin City na ji ta 1997. Mun kwana a wani hotel, gari ya waye, muna hira da wani dattijo mai hotel ɗin. Ya fito haka sai ya ce, "Kai ɗan arewa ne?" Sai ya raha haka. Sai ce ya zauna a Kano ya fi shekara 30. Rana tsaka ya yi shawara cewa ya tashi daga Kano. Na ce, "Me yasa?" Ya ce taro 'yan uwansu za su kira cewa ya za a aje a tsogali Hausawa. Ya ce wata ran sai ya miƙe a wurin taro ya ce musu, "A'a, kuna tsakiyar garin mutane kuna cewa ya za a tsogale su?" Ya ce a wannan shekarar ne suka ce to tun da an rasa yadda za a tsogali Hausawa, a je a ɗauko ainihin wani reverend father. Ɗauko wannan reverend father ko bishop zai tayar da hankalin Hausawa. Idan Hausawa suka tada hankali sai a fito a harbe su da bindiga. Ya ce ana tashi wannan taro shine ɗaga gidan shi a kasuwa ya siyar, shine ya zo ya gina gida a nan Benin City, ya yi hotel a gefe. Ya ce iyalan shi na nan baya, kuma nan gaba hotel ɗin shi ne. Ya ce wauta ce muna rayuwa a tsakiyar Sabon Garin Kano kuma muna cewa ya za a tsogale su. Ina son ku san cewa wannan fa shine abin da ya fara tayar da rikici a Jos. Jos garin Hausawa ne. Wani babban kafiri mai suna Paul Gindiri shi ya faɗi wannan a wata lacca tashi 1984. Yake cewa za ka shigo garin Jos, ba abin da za ka gani sai gidajen bunu, sai soraye, saboda Hausawa ne waɗanda ba su ci gaba ba. To abin takaicin, a yau sun koma suna claiming cewa Jos tasu ce. Amma kai in ka san garin Jos, ka san mafi yawancin waɗanda ke cikin garin Jos Hausawa ne musulmi. To amma me yake faruwa a garin Jos? A masallacin Malam Alhassan Sa'id, Kiristoci suka yi shawarar a je a tsogalo musulmi a ranar Juma'a. Sai aka ce ya za a? Sai aka ce a tura wata mai miniskirt, musulmi suna tsakiyar sallar Juma'a, ta zo ta ce za ta wuce ta cikinsu saboda ita ai 'yar Jos ce, kuma nan titi ne ba masallaci ba ne. Wannan fa shine asalin abin da ya haifar da fitinar. Ana zaune ne ana sallar Juma'a, liman yana huɗuba. Sai Malam Sa'idu Alhassan sai ya ji ana hayaniya a waje, sai ya tsaida huɗubar, ya ce, "Lafiya?" Aka ce wata ce ta zo za ta wuce. Sai ya ce, "Ku batta ta wuce, shi ya san dawan garin." Sai ka ce to ai an batta ta wuce, ta ki wuce, amma ta tsaya tana ta zagin mutane.
An yi an yi ta wuce ɗin, ta zo ta ratsa tsakiyar musulmi, an zube tabarmi fa a wajen masallaci, za a yi sallar Juma'a, liman na huɗuba, ta ratso tsakiya da siket da sauransu, sai aka ce a batta ta wuce ɗin saboda kar a yi fitina. Sai kuma ta ce ba za ta wuce ba, ta tsaya ta zage-zage. To ai duk inda ake akwai irin su Umar da Hamza, ma'ana akwai wasu waɗanda yake dama fa wallahi tuba suka yi, to amma ba za su yarda da kaskanci a cikin musulunci ba. Sai wani ya tashi ya gaura mata mari, kafin ka ce wata wata an yi mata duka. Ashe dama sun yi shiri, da zaran sun ga an fara dukanta sai suka fara harbin musulmi da kibiyoyi. Har shi kenan, musulmi za ka faɗa wa kibiya? Mutane su ma sai suka fito da kibiyoyi. Asalin wannan shine genesis na rikicin. Shine gashi nan har faɗa ya koma tsakanin Bafulatani da Birom. Birom ya saba faɗa a jahiliyyar shi, Bafulatani ya saba faɗa, don haka ga jihar nan ta gagara zama. Amma da aka kafa kwamiti, shin ba a gano menene ya sababar da faɗan ba? An gano. Me yasa ba za a hukunta ta ba? Saboda ita arniya ce. Idan musulmi ya laifi, za a hukunta shi, amma idan kafiri ya laifi, ba za a hukunta shi ba. To duk wannan yana daga cikin zalunci wanda yake sai an kawar da shi a cikin tsarin gudanar da mulki. An samar da abin da su da kansu suka kira rule of law. Haka wai suke cewa democracy is the rule of law, aiki da doka shine demokuraɗiyya. To duk wanda ya ayi mishi, to ƙasa za ta zauna lafiya. Addinin Musulunci bai yarda don su wane su ne 'yan kaɗan a wuri a ce an danne su ba. Nan mun kawo misalin ƙasashen Numan. Yau a garin Numan, Bahaushe musulmi ba za a ba shi takarda ta indigene ba. Me yasa? Sai a ce wai ba garinsu ba ne. To amma shi kuma Ɓacama zai ainihin je ko'ina a cikin ƙasar Adamawa ya haihu kuma a bashi indigene. Shi Guɗe zai je ko'ina a cikin jihar Adamawa ya haihu kuma a bashi indigene. Haka Kilba, haka kowa. Amma Bahaushe da Bafulatani sai a ce shi ba ƙasar shi bace. To ku gaya mani irin yadda rayuwa za ta tabbata a haka. To amma kun ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake adili ne, wakilin Allah ne, da sunan Allah ya rubuta wannan takarda ya sanya hannu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya bar su su yi addinin su, su rayu, ƙasar su ce, don nan aka haife su, nan aka haifi iyayensu, nan aka haifi kakanninsu. Bai ƙwace musu komai ba, bai kuma tauye musu kowanne daga cikin ainihin haƙoƙinsu ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Abin yake nan.